Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji cewa wata babbar kotun shari'ar musulunci a nan Kano ta dakatar da masu gudanar da ayyukan makarantar Darul Hadis sakamakon wata rashin jituwa da ta sake kunno kai a cikin jagororin makarantar. Wani mai unguwa ya haɗu da fushin alkali sakamakon yin dogon hannu akan wani injin janareta. Aji yadda aka yi aka haihu a ragaya. Wani bincike da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar ya bayyana cewa yawan masu fama da zazzaɓin cizon sauro a duniya sun fito ne daga nan Najeriya. A ji adadin binciken na wannan hukuma. Duka waɗannan har ma da wasu na nan tafa a cikin kunshin Inda Ranka na wannan lokaci. Ku dai kawai ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Bari mu yaye labulan shirin da batun zazzaɓin cizon sauro da aka fiye samu a duk lokaci irin na damuna, wanda masana lafiya suka alakanta yawaitar samun zazzaɓin cizon sauro da yanayin na damuna, wanda a kowace shekara akan sami yawaitar jama'a da ke fama da zazzaɓin cizon sauran. Da dama daga cikin mutane na kukan cewa sukan yi zazzaɓin sau ɗaya, wani ma har sau biyu ko fiye da hakan, duk da matakan kariyar da suke ɗauka. Masana kiwon lafiyar dai sun alakanta rashin tsaftar muhalli a matsayin ɗaya daga cikin dalilan da ke kawo taruwar sauraye, musamman ma barin ruwa a kwance da kuma rashin gyaran magudanan ruwa. To sai dai ko da ake alakanta yanayin zazzaɓin cizon sauran da lokacin damuna, za a iya cewa har bayan damuna akan samu masu yin zazzaɓin cizon sauran sosai. La'akari da yadda asibitoci da kuma cibiyoyin lafiya ke cika da marasa lafiya. To sai dai jami'an lafiya na bayyana damuwarsu kan yadda a yanzu marasa lafiya ke koma musu sau biyu ko fiye da hakan, duk dai sanadiyar zazzaɓin cizon sauran. To ko shin menene binciken masana game da rashin warkewa daga zazzaɓin cizon sauran da wuri? Filin Inda Ranka ya tuntubi Dr. Bashir Isa Farawa, wani ƙwararren likita a asibiti mai zaman kansa a nan Kano, inda ya yi mana ƙarin haske kan wannan batu, wanda ya ce da dama daga cikin mutane ba sa mayar da hankali wajen shan magani a kan lokaci da kuma shanye shi duka kamar yadda likitoci suka rubuta a duk lokacin da aka ce marasa lafiya ya kai musu ziyara.
Dangane da magana ta malaria, mutane suna ta yin malaria, wani yayi sau uku, wani yayi sau huɗu, wani sau biyar. Na farko dai mu wata irin al'umma ce wadda ban fiye bin dokokin likitoci ba. Misali, mutum zai zo asibiti a ce me za a yi mai magani kwana kaza ko lokaci kaza, in ya ji sauƙi sai ya ki ci gaba da wannan magani ko ya dawo asibiti. Abu na biyu, an ce mai in ka je gida, a duk wani wuri a cikin gida wanda sauro zai iya tsayawa a ciki, ƙoƙari kai magance matsalar, daga matsalar kwata zuwa matsalar ɗaki mai duhu, cikin net. In mutum ya ji alamun malaria ya zo asibiti da wuri-wuri ko ya je wuri mafi kusa, to sai ga mutum ya samu irin wannan problem din.
Dr. Bashir Isa Farawa kenan, wani ƙwararren likita a asibiti mai zaman kansa, wanda ya mana ƙarin haske kan rashin warkewar da ake samu na zazzaɓin cizon sauro a duk lokaci na damuna. To har yanzu dai muna kan batun na zazzaɓin cizon sauro, inda wani bincike da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar ya bayyana cewa kaso mafi yawa na masu fama da zazzaɓin cizon sauro a duniya sun fito ne daga nan ƙasa ta Najeriya. Ma'ana dai gwari-gwari duk mutum huɗu akan samu mutum ɗaya na fama da wannan cuta ta zazzaɓin cizon sauro. Don jin yadda wannan bincike ya gudana, ga wakilin mu Ahmad Kaba Idris na da ci gaban labarin.
Daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO shiyar Afirka Dr. Matshidiso Moeti ce ta ce yawan al'ummar ƙasar nan ya zama babban ƙalubale ga matakan da ake ɗauka na rage bazuwar zazzaɓin cizon sauro wanda ake fama da shi a ɗaukacin ƙasar. Dr. Moeti ta bayyana hakan ne a Abuja yayin babban taro da wani babban jami'in shirin Amurka na kakkaɓe cutar malaria a duniya Dr. David Walton da babban jami'in Amurka kan shirin daƙile cutar mai karya garkuwar jiki a duniya Dr. John Nkengasong da sauransu. Dr. Moeti dai ta ce nahiyar Afirka na da kaso mafi yawa na yawan masu fama da zazzaɓin cizon sauro a duniya, wanda ya kai kusan kashi 95 cikin 100 na masu cutar, kuma shine yake da kashi 96 cikin 100 na waɗanda suka mutu sanadiyar zazzaɓin cizon sauro a shekarar 2021. A yayin taron dai, ministan lafiya da walwalar jama'a na ƙasar nan Farfesa Ali Pate ya yaba wa Amurka da sauran abokan hulɗarsu wajen zuba kuɗi har dala miliyan 900 a shirye-shiryen yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro da cuta mai karya garkuwar jiki da kuma tarin fuka a ƙasar nan.
To ai Bahaushe dai na cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Da fatan dai al'umma za a yi ƙoƙari wajen ganin an bi waɗancan matakai da likitoci suke shimfiɗawa. To daga binciken da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar, za mu gangaro zuwa Majalisar Dokokin Jihar Kano domin jin yadda ta yi zamanta a yau da kuma irin hukunce-hukuncen da ta yi, kana kuma da ɗaukar matakin da ta yi akan wani shugaban ƙaramar hukuma. Inda Majalisar Dokokin Kano ta dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Khalid Ishaq Isa, na tsawon watanni 3. Majalisar ta ɗauki wannan matakin ne a zamanta na yau, bayan samunsa da sayar da wuraren gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Majalisar ta kuma same shi da laifin rashin gudanar da aiki da majalisar kansilolin ƙaramar hukumar da sauran wasu laifuka da ake zarginsa. Hakan dai ya biyo bayan rahoton bincike kan ƙorafin da aka gabatar wa majalisar a kansa. Majalisar ta kuma sanar da maye gurbin Khalid Isaac Iso da mataimakinsa tsawon watanni 3 har sai an kammala bincike a kansa. A ganawarsa da manema labarai, shugaban kwamitin harkokin ƙananan hukumomi da masarautu kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Sumaila a zauren majalisar, Alhaji Zubairu Hamza Masu, ya bayyana yadda kwamitin ya gudanar da bincike tare da gabatar da rahoton gaban majalisar.
Wannan majalisa ta karɓi wannan korafi daga waɗansu daga cikin kamsiloli na ƙaramar hukumar Gwale. A ƙarshe mun yi la'akari da dokoki guda biyu. Doka ta ƙasa ita ce ta bada dama. Dokar mu ta jihar Kano ita ma ta ba mu ƙarfin gwiwa idan dai har akwai wani korafi, ba wai kawai sai daga wajen 'yan majalisa ba, ko da al'ummai ko kuma ɗaiɗaikun jama'a. To wannan korafi 'yan majalisa ne suka kawo shi, majalisa ta amince da buƙatar 'yan majalisar ƙaramar hukumar Gwale na dakatar da ciyaman na Gwale. Bayan dakatarwa ta kafa wani kwamiti na musamman.
Kwamitin dai zai ci gaba da gudanar da bincike kan dakataccen shugaban ƙaramar hukumar ta Gwale, Alhaji Khalid Ishaq Iso. To daga majalisar dokokin jihar Kano ne za mu nufi ga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a garin Kura, inda ta yi umarnin a tsare wani matashi Rabiu Awaisu da kaninsa mai suna Muhammad Awaisu a gidan gyaran hali, sakamakon tuhumarsu da ake yi wajen haɗa kai da samar da mummunan rauni ga wani magidanci Yusuf Salisu, wanda dukkaninsu suke zaune a unguwar Gangare da ke ƙaramar hukumar Kura. Tun da fari dai magidancin ne ya yi ƙararsa a gurin 'yan sanda kan cewa sun haɗu sun masa dukan kawo wuƙa, lamarin da ya jawo sai da likitoci suka ba shi kulawa, sannan dai ya samu kansa. Ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara, Inspector Nasir Dange, ya karanta musu ƙunshin tuhumar da ake musu, nan take ba su wahalar da kotu ba, suka amsa. Sai mai gabatar da ƙara ya roƙi kotun da ta tsare su a ga lafiyar wanda ake zargin sun wa dukan kawo wuƙa. Nan take kuma kotun ta amsa wannan roƙo. Sai dai kafin a tafi da su, ɗaya daga cikinsu ya shaida wa kotun cewa asalin abin Yusuf ɗin ne ya sa aka kai musu ba haya cikin gidansu, ya ce kuma mahaifinsu ne ya yi. Kamar dai yadda mu ma suka yi mana ƙarin haske bayan fitowa daga kotun.
Na tashi da safe ne zan tafi wurin aiki, sai na ji ana ta surutai Nasidi ya kawo kashi a leda ya ce wai ajiye babanmu. Abin ya ƙona mini rai. Muka je kawai mun same shi akan hanya, muna mai magana yayi banza da mu, ina waya ina dariya. Kawai na dakan mai fuska. Mu fatanmu a duba a yi mana sassauci.
Shi ma dai a nasa ɓangaren Yusuf Salisu, wanda shine mai ƙara, ya faɗi nasa hanzarin.
Babansu ne izo yi mana kashi a gida. Da izo yi mana kashi a gida, na zo na same shi na ce kwashe, bai kwashe ba. Na ce in ba kwashe ba zan aika maka da shi gida. To kuma da bai kwashe ba, ni kuma sai na sa almajiri ya kwashe min, sai na aika masa da shi. Su kuma ganin wannan an kai musu ba haya gida, suka zo da sanda da kuba suka yi mu dukan tsiya aka.
Daga bisani dai an danka waɗanda ake tuhuma a hannun jami'in gidan gyaran hali Yusuf Yahaya, inda aka sanya ranar 25 ga watan da muke ciki domin sake gurfanar da su a gaban kotun domin ci gaban shari'ar. Bahaushe dai kan ce ciki da gaskiya ai wuka ba ta huda shi. Mai sauraro, shirin Inda Ranka fa kake saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Tumaralla. Wata babbar kotun shari'ar musulunci a nan Kano ta dakatar da masu gudanar da ayyukan makarantar Darul Hadis sakamakon wata rashin jituwa da ta sake kunno kai a cikin jagororin makarantar. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda Amina Abdu Baka Noma ya halarci zaman kotun, ga kuma abin da ya labarto mana.
Tun da fara dai wata rashin jituwa ce ake zargin ta faru tsakanin ɓangarorin biyu har ta kai ga wajen 'yan sanda, kuma aka aike da su babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Rijiyar Zaki ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halhalatul Khuzai Zakariya, kuma aka gurfanar da su bisa kunshin tuhumar tayar da hayaniya da kuma hargitsi cikin al'umma, inda mai gabatar da ƙara Isa Abdullahi ya karanto musu kunshin tuhumar, kuma dukkaninsu suka musanta. Kotu kuma ta sanya su a hannun beli zuwa nan da kwana 7. Haka kuma Kotun ta ba da umarnin dakatar da kowane ɓangare domin ta sarrafi da makarantar ta Darul Hadis har sai ta kammala shari'ar da ke gabanta. Haka kuma kotun ta umarci Malam Abdulwahab Abdullah da ya karɓar gamar wannan makaranta domin ci gaba da gudanar da ayyukanta. Ana da zargin su da yin rikici tsakaninsu a harabar makarantar ta Darul Hadis sakamakon wata rashin jituwa da ke tsakanin nasu. A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci da ke ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, kotun ce ta aike da wani mai unguwa zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan 10. Ana da tuhumarsa da shiga waje ba da izini ba da sata, bayan da mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya karanto masa kunshin tuhumar, nan take musanta. Ana da zarginsa da shiga wani gida da sace injin walda da kuma wasu mukullan ƙofa, hakan yasa aka gurfar da shi a gaban wannan kotun.
To an gaida Amina Abdu Baka Noma. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sunusi ɗan Baba, ta aike da wani matashi zuwa gidan ajiya da gyaran hali sakamakon zarginsa da addabar mutanen 'yar Kanya. Wakiliyar Muzinnira Garba Baban Ladi na da ci gaban labarin.
Tun da fari dai wasu matasa ne guda biyu waɗanda suka haɗar da Muktar Abubakar da Hassan Sha'aibu suka yi ƙara wajen 'yan sanda cewar Usman Magaji da wasu abokansa sun tare su a dajin garin 'Yar Kanya da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, suka zare musu makamai tare da ƙwace musu babur ɗinsu ƙirar boxer da kuɗi ₦18,900. Ko da magatakardar kotun ya karanta a Usman da yake gaban kotun, ya musanta. A nan take ne kotun ta tsaya cak domin laifin da ake tuhumar su da shi babba ne, tare da umartar mai laifin da ya ɗauki lauya, don kuma ba shi da ƙarfi kotu ta samar masa a legal aid, tare da umarnin a tsare wanda ake zargi a gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 10 ga watan 10 na shekarar da muke ciki. Daga nan ne jami'in ajiya da gyaran hali Isa Tijjani Babba ya ta sakeyarsa, kamar yadda wakilinmu Ahmad Salisu Bacirawa ya rawaito mana.
To an gaida Zinnira. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ce ta samu nasarar kama wani matashi da yake cin naman jikin ɗan adam. Don jin yadda aka yi aka kama wannan matashi da ke yin wannan katobara. Ga wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar na isa da ci gaban labarin.
Rundunar 'yan sanda a ƙaramar hukumar Gamawa ta jihar Bauchi ta kama wani matashi da yake cin naman mutane. Al'ummar ƙaramar hukumar sun bayyana cewa matashin da ba ɗan asalin garin ba yana zaune a unguwar Taranka da ke ƙaramar hukumar. Ya zo ne da niyyar sana'ar aikin gawayi. Ya ɗauki yara biyu aiki duka ya kashe su ya kuma cinye naman su. Daga bisani ya koma wajen iyayensu ya ce sun gudan masa da kuɗinsa, ya kuma nemi su ƙara bashi wani yaro domin ya yi aiki da shi. A ƙoƙarinsa na kashe yaro na uku ne asirinsa ya tono, inda nan da nan 'yan sanda suka tasa ƙeyarsa suka je aka tone sauran sassan jikin da ya binne da bai yi nasarar cinyewa ba.
To ai Zainab, wannan ai shine Bahaushe kan ce ɗirkaniya wai mota a buta. A nan kuma gidauniyar nan ta Zafram wadda ta saba share wa marayu da mabukata hawaye ƙarƙashin jagorancin Hajiya Zainab Hamid Ali ta kai wa wasu marasa lafiya da ke kwance a asibitin ƙwararru na Murtala kayan amfanin yau da kullum da suka haɗar da omo da sabulai da auduga har ma da kuɗaɗe domin rage wa marasa lafiya raɗaɗin halin da ake ciki. Abba Bala Abdullahi Gwale shine sakataren tsare-tsare, ya bayyana makasudin zuwansa asibitin.
Mun zo ne hadafi na farko don mu duba marasa lafiya, mu musu addu'a ta neman lafiya. Abu na biyu, mu taimake su da ɗan abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hore mana wanda muka kawo musu, kamar yadda kake gani ana rabawa, wanda daga nan asibitin in Allah ya so ya yarda za mu wuce zuwa asibitin Malam Aminu Kano don kai irin wannan tallafin.
Wasu daga cikin marasa lafiyar da suka amfana da kayan sun bayyana farin cikinsu tare da gode wa gidauniyar ta Zafram.
Sunana Habiba Musa. Ba abin da za mu ce musu sai dai mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk masu taimaka mana, Ubangiji ya taimaka musu, ya saka musu da mafificin alkhairi. Allah ya kai su gacin da suke so su kai. Mu kuma da muke cikin wannan hali, Ubangiji ya yanke mana, ya ba mu lafiya. Allah ya tseratar da su daga cikin wannan larura da muke cikin.
To da fatan dai Allah ya kawo mana irin waɗannan ƙungiyoyi domin dai ci gaba da share wa al'umma hawaye sakamakon raɗaɗin da ake ciki bayan cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Idris Aliyu wanda yake fama da lalurar mafitsara, da kuma hukuntan asibitin Abubakar Imam Urology suka rubuto masa ₦119,000. Ya ce ba shi da halin biyan wannan kuɗi, a don haka ya shigo gare ku ya bayin Allah da ku taimaka masa. A nan ma dai takardar wani ɗalibi muka karɓa da ke karatu a makarantar FCE Kano wanda yake mataki na biyu na karatu, ma'ana dai NCE2.
Mai suna Abdullahi Bashir Hamza, wanda aka rubuto masa kuɗin makaranta har ₦30,000, wanda ya ce ba shi da wannan kuɗin, a don haka ya shigo gare ku ya bayin Allah da ku taimaka masa, da fatan kuma za a tare a agaza musu baki ɗaya. Duka-duka da haka shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya kammala, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai abokan aiki Amina Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi, Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka yi jimurin sada ni da ku. Ni da na shirya na gabatar, Abdulkadir Yusuf Gwarzo, nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio muryar jama'a.